Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙarin saukewa abinda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya wajabta muku na aikin hajji, matuƙar mutum ya samu dama yana kuma da halin haka. Ubangiji Subhanahu wata'ala yake gaya mana, yana mai wajabta mana aikin hajji. Walillahi 'alan nasi hijjul bait. Lallai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya wajabta wa mutane aikin hajji. Man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu damar zuwa ga wannan aikin haji, wanda ya samu dama. Wa man kafara, wanda kuma ya kafirce, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Lallai Ubangiji Subhanahu wata'ala mawadaci ne ga bayinsa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo wannan aya da take wajabtawa mumunai aikin haji. A ƙarshen ayar sai ya bi ta da faɗarsa, wa man kafara, wanda kuma ya kafirce ki zuwa aikin haji. Bayan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bashi dama, bayan yana da halin da zai je, to lallai Ubangiji Subhanahu wata'ala mawadaci ne ga barin talakai. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya cika aya da wannan kalma dan ya bayyana cewa duk wanda ya kudurci cewa aikin haji ba wajibi ba ne ba a musulunci, to kafiri ne. Fadarsa kuma wa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, lallai Allah mawadaci ne akan bayinsa. Yana nuna maka cewa shi fa wannan aikin da Ubangiji, hajjin da Ubangiji ya wajabta mana, shi fa mawadaci ne daga wannan aiki da muke yi. Ba shi da wata buƙata irin wadda mu 'yan adam muke da ita na buƙatar a kawo mana ziyara, na buƙatar a zo a girmama. Ubangiji baya buƙatar wannan, kuma wannan ba shine manufarsa gurin wajabta aikin hajji ba. Manufarsa shine saukewa farali da ke gan bayi da kuma amfani da bayi za su samu. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wata rana ya huɗu ba ya ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad faradallahu alaikumul hajja, Allah ya faralta muku hajji, fa hajju, to ku je ku yi aikin haji. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, a kullu amin ya rasulullah, wai kowace shekara ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Sai manzon Allah salawatullahi wa salam alaihi sai yi shiru. Ma wannan mutumin saboda ɗan takife ne, sai ya ƙara cewa, a kulla amin ya rasulullah, kowace shekara ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Manzon Allah salawatullahi wa salam alaihi ya ƙara shiru, bai bashi amsa ba. Sai ya ƙara cewa, a kulla amin ya rasulullah, wai kowace shekara? Sai manzon sallam ya ce la, ya ce a'a. Ya ce law qultu na'am la wajabat, yanzu da na ce eh da ya zama dole, da duk shekara kowa sai ya ji aikin haji. Wala mastata'tum, annabi Muhammad salawatullahi wa sai ce da ba kuma ba za ku iya ba. Hadisi ya zo daga Hassan, daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na biyu cikin halifofin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Yace na yi niyya in tura mutane su zagaya garuruwa a duba duk wanda yake da hali ya ƙi zuwa aikin hajji, a rubuta sunansa a cikin masu biyan jizya, don shi ba musulmi ba ne. Yace laqad hamamtu an ab'asa rijalan ila hadhihi al-amsar, na yi ƙoƙari in tura mutane zuwa garuruwa, fayanzuru kulla man kana lahu jidatun, duk wanda yake da hali, ai ghinan, yake da halin da zai je aikin hajji, yana da kuɗin zuwa aikin hajji, walam yahujja, ya ƙi je, fa yadribu alaihim aljizya, kawai a rubuta su su dinga biyan jizya. Ya sai dai na Umar ya ce ma hum bi muslimin, ba musulmi ba ne. Duk wanda yake da halin da zai je aikin hajji ya kwanta ya ƙi je, sai dai na Umar ya ce to ya fara biyan jizya, ba musulmi ba ne ba. Yace ma hum bi muslimin, ma hum bi muslimin, su ba musulmi ba ne, su ba musulmi ba ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a Sharh al-Umda ya ce wannan maganar ta Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu babu wanda ya saba mai daga cikin sahabbai. Dama a cikin usul na shari'ar musulunci, daga cikin adillatul ahkam, akwai alqur'ani, akwai sunna, akwai qaulus sahabi idza lam yadhhar lahu mukhalif. Bayan alqur'ani, bayan sunna, bayan ijma'i, bayan qiyasi, akwai qaulus sahabi idza lam yadhhar lahu mukhalif, maganar sahabbai idan babu wani da wani daga cikin sahabbai wanda ya saba masa.
Daga cikin sahabbai babu wanda ya saba wa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu akan wannan magana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya rawaito ittifaqin sahabban manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi da magabata cewa aikin hajji yana wajaba akan mutum nan take, sharɗi suna cika. Idza tawaffara shurutuhu, sharɗi suna cika, aikin hajji ya wajaba akan musulmi nan take ba tare da jinkiri ba. Sharɗan wajibcin aikin hajji su ne albulughu, balaga. Sharaɗi na farko, mutum ya zamo baligi. Sharaɗi na biyu, mutum ya zamo mai hankali. Sharaɗi na uku, mutum ya zamo yana da ‘yanci, ba ƙarƙashin wani yake ba, bawa ba ne ba. Sharaɗi na huɗu, al-istita'a, mutum zai iya aikin hajjin bil badani, yana da ƙarfin da zai yi, wal mali, da kuma dukiya. Wa ishtaratu lil mar'ati ziyadatan ala dhalik wujudul muharram. Amma ita mace ƙari akan waɗannan sharaɗai, bayan ta samu sharaɗi na balaga, sharaɗi na hankali da ‘yanci da ƙarfi da dukiyar da za ta je, akwai sharaɗin a ce akwai muharraminta da zai raka ta. Duk da malamai suna da fatawoyi akan wajabcin tafiya da muharrami idan babu hali. Duba da lokacin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai, tafiya aikin hajji ta kasance tafiya ce mai wahala, wadda ake kwanaki ko watanni ko shekara ma ana yin ta. To kaga lallai tafiya za ta yi wahala ga mace idan ba tare da muharraminta ba, wanda zai zame mata katanga a tare da ita. Amma a wannan lokacin da abubuwa na rayuwa aka ɗan samu sauƙi, tafiya take iya zamowa ta 'yan awanni. Wasu daga cikin malamai sun yi duba akan fatawar rifqa saliha, wato mace ta shiga cikin ayari na gungu na mata ƙarƙashin wakilcin wani namiji mai hankali guda ɗaya, kamar yadda ake a tsarin da muke da shi a Najeriya na hukumar alhazai, musamman ga mata da suke tsofaffi wanda suke sun riga sun mallaki hankalin kansu. Wasu daga cikin malamai sun ba da fatawa a irin yanayinmu na wannan ƙasa, wallahu ta'ala a'lam. Amma idan da hali, abin da ya zama wajibi ga mace in za ta je aikin hajji shine ta tafi da muharraminta, ta tafi da mijinta ko ɗanta ko mahaifinta ko wani shaƙiƙinta wanda yake muharrami a gurinta, wallahu ta'ala a'lam. Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya ce, ta'ajjalu ila alhajji, ku gaggauta tafiya aikin hajji. Fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, dan ɗayan ku bai san me zai bujuro masa ba nan gaba. Kada ka ga bana akwai harkoki, bana akwai manya-manyan transaction, ba zan iya tafiya in bar su ba, dan haka bari in ɗan jinkirta zuwa shekara mai zuwa, mai bi harkoki sun yi sauƙi. To kana tabbas ɗin cewa zaka kai? Baka da tabbas ɗin cewa zaka kai. Matuƙar kana da hali, kana da abin da zaka biya kuɗin aiki, ka gaggauta, kada ka jira. Baka da tabbas ɗin zaka je bara, zaka kai shekara mai zuwa. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye ka akan jinkiri matuƙar kana da hali. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Bayan Allah, yau mukan ga zan yi zan yi da sakaci daga wurin mutane masu yawa gurin yunƙurin zuwa aikin hajji, musamman ga matasa, waɗanda sharuɗan wajabcin aikin hajjin da muka bayyana ya wajaba a gare su, amma suna nan sun yi likimo, suna nan sun yi shiru, suna nan sun jinkirta, suna jinkirtawa, ba za su je su sauke wajibin da Allah ya ɗora musu ba. Wasu daga cikin waɗanda aikin hajji ya wajaba a kansu ba su tafi ba, wani yana ganin cewa sai ya yi aure, wani kuma yana ganin sai ya sai mota tukunna, wani kuma yana ganin sai ya yi kuɗi mai yawa. ‘Yan uwa musulmi, babu wani daga cikin malamai da ya wajabta aure ko siyan mota daga cikin sharuɗan da mutum zai cika kafin ya je ya aikin haji. Wani kuma zai ce, ni yanzu ba zan yi aikin haji ba, ina cikin wannan hali na rashin tsayawa akan addinin Allah, ai ban cika ma addinin ba, to ta yaya zan je in yi aikin haji? ‘Yan uwa, waɗannan duka ba uzuri ba ne ba. Aikin haji ɗaya ne daga cikin abubuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta. Don haka lokacin da sharaɗai suka cika, ya zama mutum yana da halin da zai je ya yi, to shi ma hanya ce da za ta sa mutum ya miƙe zuwa ga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake so. Komawa zuwa ga hanyar Allah dogo hanya ce, ana komawa ne taku bayan taku. Mutane nawa ne suka samu daidaito akan addini, suka samu shari'a, Suka samu buɗi a cikin arzikinsu, suka samu buɗi a duniya da lahira bayan sun je sun sauke aikin hajji. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon saukewa wannan nauyi. Wasu daga cikin mutane sun zagaya ƙasashen duniya da ƴaƴayensu. Wani ya yarda ya ɗauki ɗansa su tafi America, su tafi Ingila, su tafi Dubai, su je ina ne, amma bai taɓa tunanin ya kamata ya ɗauke shi ya kai shi aikin hajji ba. Ba wajibi ba ne akan uba sai ya kai ɗansa aikin hajji, amma idan ya haka lallai ya samu lada mai yawa. Lada na farko shine ladan bawa wannan ɗan nasa damar saukewa aikin farilla. Lada na biyu, ladan da'awa, ladan addu'a ta alkhairi. Lada na uku, ladan sada zumunci ga mafi kusancin ɗan uwa a gare ka wurin saukewa wani rukuni daga cikin rukunan musulunci. Yan uwa musulmi, duk wanda Ubangiji subhanahu wataala ya azurta shi da abin da zai je ya aikin hajji kuma ya cika sharɗan da muka ambata a baya, to aikin hajji ya wajaba a gare shi a wannan shekara. Kuma baya halatta mutum ya jinkirta aikin hajji sai zuwa shekara mai zuwa. Baya halatta mutum ya ce ba zan je ba. Wani zai ce ba zan je aikin hajji ba yanzu saboda iyayena ba su je ba, na haka sai na samu kuɗin da zan biya wa mahaifiyata, sai na samu kuɗin da zan biya wa mahaifina, sannan ni in je. Yan uwa musulmi, aikin haji yana wajaba ne akan mutum nan take a mafi inganci daga cikin maganar malamai, kuma fardu ainin ana gabatarwa da shi gurin kyautata wa iyaye. An tambayi malaman lajinar da'ima da suke ba da fatawa, wato wata lajina ce ta manya-manyan malamai da ake tambaye su akan matsaloli na addini. An tambaye su an ce musu, hal yajuzu lil insani an yursila walidayhi ila al-hajj qabla an yadhhaba huwa ila al-hajj? Ya halatta ga mutum ya tura iyayensa zuwa ga aikin hajji kafin shi ya je? Fa ajabu, sai suka ba da amsa, suka ce alhajji faridatun ala kulli muslimin, aikin hajji farilla ne akan kowanne musulmi, hurrun aqilin balig, ɗa mai hankali balagagge, mustati'un asabila ila ada'ihi, matuƙar ya samu hanyar da zai je sauke wannan farali. Suka ce marratun fil umri, sau ɗaya a shekara a rayuwarsa. Wa birrul walidaini, kuma kyautata wa iyaye, wa i'anatihima ala ada'il wajibi amrun mashru'un, taimaka wa iyaye gurin saukewa wajibin da su ma Allah ya ɗora musu na aikin hajji. Suka ce wannan amri, wannan abu ne wanda ake son sa a shari'ar musulunci daidai gwargwado. Illa anna alayka an tahujja an nafsika awwalan, abin da ya wajaba a farko shine ka fara saukewa aikin hajji a kanka kai, summa ta'inu walidayka, sannan ka taimaka wa iyayenka, in lam yatayassar aljam'u baina hajjil jami', idan ba zai yiwu ku je ku yi aikin hajji ga baki ɗaya ba. Amma sai suka ce walau qaddamta walidayka ala nafsika, da zaka gabatar da iyayen naka akan ka, sah hajjahuma, aikin hajjin su ma ya inganta. Wabillahi tawfiq, Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu. Na haka a bisa wannan fatawa, abin da yake wajibi aula shine mutum ya fara saukewa aikin hajji a kansa, sannan kuma sai ya sauke wa iyayensa. Wallahu ta'ala a'lam. Bayan Allah, mu tsaya mu ta'ammuli na waɗannan nassoshi da muka karanta, wanda Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi yake kwadaitar da mu zuwa mu gaggauta mu aikin hajji. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada alhajja, wanda yake da niyyar aikin hajji, to fa ta'ajjal, ya gaggauta matuƙar yana da hali. Fa innahu qad yamridu almarid, ba mamaki mai rashin lafiya zai iya rashin lafiya, baka da tabbacin cewa zuwa shekara mai zuwa zaka kai kana da lafiyarka. Wa tadillu dalla, sannan kuma wani abu yana iya bata, mai bata tana iya bata. Mai yiwuwa bana kana da hali, kafin shekara mai zuwa ka kashe kuɗin. Mai yiwuwa bana akwai, kafin shekara mai zuwa kaya asara, baka da kuɗin da zaka iya biya. Wa ta'ridul hajja, Annabi Muhammad ya ce kuma salawatullahi wa salamu alaihi ya ce kuma buƙata tana iya bujurowa a yi amfani da wannan kuɗi. Na haka a gaggauta a yi ƙoƙari a sauke faralin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya farlanta. Bayan Allah, ya zo a cikin hadisi ingantacce, Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya ce man jahaza ghaziyan, wanda ya taimakawa wanda zai je yaƙi da kayan tafiya yaƙi, aw jahaza hajjan, ko ya tura wani ya je ya aikin hajji, aw khalafahu fi ahlihi, ko kuma shi ya tafi aikin hajji, shi kuma ya ci gaba da kula masa da iyalansa har ya dawo, aw fatara sa'iman, ko.
Ko kuma wanda ya bawa mai azumi abun buɗe baki, kana lahu mislu ujurihim, yana da kwatankwacin ladan wannan da ya tura aikin haji, ko yana da kwatankwacin ladan wannan da ya je aikin haji shi yake kula da iyalinsa, min ghairi an yunqasu min ujurihim shay, ba tare da an rage ladan mai zuwa yaƙin ba, ba tare da an rage ladan mai zuwa aikin haji ba, ba tare da an rage ladan shi wancan mai azumi ba. Na haka wanda ya tura wani aikin hajji yana da kwatankwacin daidai gwargwadon ladansa. Mahaifinsa ne ko mahaifiyarsa ce ko ƙaninsa ne ko wansa ne ko ɗan uwansa ne ko abokinsa ne, matuƙar ya tura shi je aikin hajji yana da kwatankwacin ladansa ba tare da an rage ladan wancan ba. ‘Yan uwa, a cikin wannan nassoshi da muka karanta akwai kwaɗaitarwa wurin duk wanda ke da hali ya gaggauta ya je ya aikin hajji, don ina ganin kamar har yanzu ba a makara ba. Da kuma tsoratarwa akan cewa wanda ke da hali da dama ya zauna ya ƙi zuwa ya sauke aikin haji akan sai shekara mai zuwa zan yi, zan yi, zan yi, bai san abin da Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta masa ba, bai san yanayin yawan shekarunsa ba, bai san zai kai ba ko ba zai kai ba. Zan ƙara maimaita faɗan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu cewa a je a duba garuruwa a ga duk wanda ke da kuɗi bai je ya yi aikin hajji ba, Sayyidina Umar ya ce a rubuta masa jizya, ba musulmi ba ne ba, ba musulmi ba ne ba, ba musulmi ba ne ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji, ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa. Waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ya kiransu a wannan shekara suka biya kuɗaɗe za su tafi aikin hajji, muna kira da babban murya cewa yanzu guraren da ake yin bita na alhazai suna nan an buɗe. Za ka je ka ga mutum dubu kaza sun biya kuɗin aikin hajji, amma mutanen da suke zuwa bita ba su mutum 50 ba ko mutum 100. A yi ƙoƙari a je a saurari malamai. Aikin hajji ibada ce kamar kowace ibada, sauran ibadu da ake yi, kamar sallah, kamar azumi. Ba a yin su ba tare da an san yadda ake yi ba. Ba gargajiya ba ne, ba wasan sallah ba ne ba, ba gargajiya ba ce, ibada ce da take da rukunai, take da sharaɗai, take da sunnoni, take da mustahabbai. To mutum ya yi ƙoƙari kada ya biya kuɗinsa a banza, ya je ya lalata aikin hajjinsa da ɗan ƙaramin wani abu wanda bai san shi ba. Ka yi ƙoƙari ka dinga zuwa bita, ka yi ƙoƙari ka bibiyi malamai, ka ji yaya ake aikin hajji da rukunansa da sharɗansa. Ka yi ƙoƙari domin saukewa abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora maka. Waɗanda Allah ya ba su ikon tafiya, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Waɗanda kuma suke da niyya, Ubangiji subhanahu wataala bai ba su hali ba, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya hore musu abin da su ma za su je su halarci aikin hajji da sauran musulmi, su sauke wannan farilla da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora musu. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله منه وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله منه وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ونسألك أن تجعل كل قضاء، كل قضاء، كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك، وأغننا بفضلك عمن سواك، وأغننا بفضلك عمن سواك. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.